Ya ƙare. Yanzu haka ban san halin da Habiba take ciki ba.
To ai Imam Mansur, wallahi in na gaya maka yadda halin da yake ciki, ni fa mara lafiya ma na baro. Kuma kwata-kwata ma ni ina jin abin da na bari a gidan ma ba lissafi ko kaɗan. Kawai ban san ma cewa yaya suke ciki ba. Ka gani?
Gaskiya larurar taku tana da yawa. Sai dai mu ce Allah sauƙi. Kuma magana gaskiya, ɗan abin da yake ƙasa shi za a haɗa a kai musu. Idan aka ba su sai a ba su haƙuri. Sannan ba kaga mu ma nan ai zama haƙuri muke yi. Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake.
A to magana kenan.
To yanzu Malam Bashiru, shawara a nan, tunda kai kana da mara lafiya, me zai hana ka koma ko da gobe ne? In ya so abin da muke da shi sai mu ɗan tattara ma ka tafi mana da shi.
Shawarar mu ta zo daidai da kai Imam Mansur. Dama ina son ka, na riga ka a zuci ne, ka riga ni a baki. Na ce to tun da ban ina da mara lafiya, nan zuwa jibi abin da muka ɗan harhaɗa, kaga an yaso sai in ɗauka ni ma sai in yi gaba, in je in yi ƙoƙari in ɗan ba su abin da ya kamata a ba su.
Dan mu ma zama haƙuri muke yi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? A to.
To shikenan, Allah ya kai mu. Allah ya sa kuma mu dace.
Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Malam Bashir. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya na ga ka kai kaɗai, ina mai gidan kuma?
Eh, yana nan kalau, amma aiko ne yayi.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Saboda kin ga wannan tafiyar ce ta mana nauyi. Abubuwan gaba ɗaya da kuke tunani, wallahi wannan karan ba haka ba. Gaba ɗaya zama ake kawai, ɗan abin da za a ci ma sai dai a kalato nan a kalato can. To shine kawai da a hakan ya faru, sai suka ga da mu taho gaba ɗaya a yi asarar kuɗin mota. Sai suka ce to wanda a haɗa mun kuɗin mota da ɗan abin da zan zo ɗan babbaku in koma.
To amma mai gida, daga sati 2 shikenan har sati 4.
A ki kwantar da hankalinki, za mu dawo nan kusa in Allah ya yarda. Kuma kin san tafiya kullum ɗan adam kan yayi ta shine da ita. Amma duk lokacin fa da yayi tafiyar nan, to sai kuma yadda Allah ya da shi.
Dama komai a gidan nan ya ƙare, duk kayan abinci ba komai wallahi.
To shi yasa muka ga da ku ji mu shiru, gwanda a samu koyaya ne. To shine ya aiko ne ya ce in kawo miki wannan, gashi a ɗan daɗa yin abin da ya samu dai kafin Allah Ubangiji ya sa mu dawo gaba ɗaya.
To ba damuwa.
Eh.
Allah ya ba da sa'a.
To amin amin.
Allah ya dada ku.
Amin amin amin. Na gode yawa, yanzu zan ƙarasa cikin gidan kenan nima.
To Allah ya sa.
Yawa, Allah ya tashe mu lafiya.
Da mutan Amin, na gode.
To sa ji Allah ya tashe mu lafiya. A daɗa haƙuri dai.
A'a, ba damuwa.
No, madalla. Amin amin. Yawa.
Daga tsohon. Wallahi ka sa na ji tsoro sosai.
To yanzu dai ya aka yi ne?
A lafiya ƙalau.
To. Kina ta cewa in zo in zo, to gani na zo, ya kamata a ce mun ɗaura da kai inda aka tsaya.
Haka ne Duna, kaga abin da ya sa na kira ka? Saboda wannan maganan ya kamata a ce ka turo iyaye sun zo su ga iyayena.
Kina ta magana wannan magana, kina ta magana wannan magana. Na riga na gaya miki cewa tsohon nan yayi tafiya. Ki bari tsohon nan ya dawo. Baban wani fa baya neman ma dan wani aure fa. Ina so ki gane haka, Rakiya.
Haka ne. Amma Duna, ka san cewa a duk garin nan ba ni da kowa in ba kai ba. To amma da ka ce abbanka ya yi tafiya, ba ga kawunka ba, me yasa shi ba zai zo ya tambaya maka ba?
Ki manta da wannan tsohon. Na ga kwana biyu dan ya ga babana baya nan, sai wani jajjan aji yake cewa yake wai in daina yawo da makami. Ko to in daina yawo da makami maza su hau ni kenan. Wallahi tallahi a ƙasan fulo na ma wannan makamin da shi nake kwana. Saboda haka ki bari tsohona ya dawo. In tsohona ya dawo sai a ɗaura karatun bayan Allah, ko ya kika gani?
Gaskiya in ba da kai ba gaskiya ni ba zan iya ba. Ya kamata a ce an yi ƙoƙari an zo an tura.
Ke dai kawai yanzu ya kamata dai mu je dai, saboda kin gane na ɗibo rana wallahi. Ya kamata mu je ki kawo min nono in sha goya.
Yanzu ka san mene?
A'a.
Na kawo maka wannan filan.
Ni na ki ba da kaina asari in je gida in ce ya faɗi.
Ya ka ji kamshin?
Zo mu je.
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna, aminta da ni ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba.
Soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, 'yan mata da yawa ka yo duba.
Eh, a sannu sannu gane na zo za na sanar miki manufata. Saƙon ya daɗe a raina na rasa ya zane na furta. Kalmar so tana da nauyi na san kin gane manufata. Amma karki bani laifi, saƙo ne daga zuciyata. Aminta da ni ki sani cikin rai babu rauni. Idan kika ƙi ni zana wahalta na bar so ba zan iya ba.
Soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, 'yan mata da yawa ka yo duba. Eh, ƙwarya sai ta bi ƙwarya, ni ka san ba sa'ar ka ce ba. Ka duba cikar kamala, ka san ni ba ajin ka ce ba. Idan mafarki kake yi to farka don ka ƙara duba. Ƙudurin da ka zo da shi zuciya ba za ta yi na'am da shi ba. Duniya tana da faɗi, ka je gaba ka ga yafi. Wataƙila za ka dace amma ni ba zan iya.
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna, aminta da ni ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba. Eh, ki tausaya min ki karɓi batuna a zuciya na ta kyakkyar ma.
Ka bar ni, ni na ce ban san na ci halin ka ya ja.
Eh, da shi na san ki ya daɗe a cikin raina tuntuni ya girma.
Mai neman kahon kare shi zai wahala, dole za ya shafa.
Eh, soyayya tana da daɗi na samu gimbiya abin nema.
Idan har ka samu wacce take son ka, je ka, ni ba zan
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna.
Ba zan aminta da kai ba, 'yan mata da yawa ka yo duba. Soyayya gaban jini ne na wadana ka ba su zo ɗaya ba.
Idan kika bani dama zan yi abin da ba za ki so wani ba.
Ba za na ɓata lokaci ba don na san ba za ka yi mini rana ba.
To ki gwada ki gane mai dan a hakan ba za ki gane komai ba.
Makahon da ba Rana ba.
Inda kika bani dama zan yi na'am har yau maraba.
Soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, 'yan mata da yawa ka yo duba.
Maimuna, wallahi tun da mai gida ya tafi har yanzu bai dawo ba. Dama a ce ina da abokiyar zama ce, kin ga abin zai zame min da sauƙi, komai a gidan nan ya ƙare, kayan abinci.
Habiba, wace irin abokiyar zama kuma? Da bakinki kike faɗan wannan? Gaskiya Allah ya raba ki da abokiyar zama. Ke dai kawai addu'a za ki ci gaba da yi, Allah Ubangiji ya da miki da shi lafiya.
To amma Maimuna, mutum ya tafi zaman takaici nake a gidan nan wallahi. Idan sana'ar dutsen nan ya gagara, ai sai ya canza wata sana'ar ko kuma yaya.
Ai ki kaddara komai muƙaddari ne daga Ubangiji, abinda Allah ya shirya kenan. Kuma shi wannan mijin naki da kike maganan wai sana'an dutse da sauransu, ai idan Allah ya kaddara maka abincinka, hanyar samun abincinka kenan, a nan za ka zauna. Ke dai kawai ki ta addu'a Allah Ubangiji ya da miki da shi gida. Kin san addu'ar mata ba shi da katanga. Ki yi haƙuri, na san kina yi amma ki ƙara.
Wallahi ina yi Maimuna, ina mishi addu'a kawai bayan da na iya ni.
Zai dawo insha Allah, ki yi haƙuri.
To Allah ya sa. Gaskiya Malam Bashir, ni na gaji da wannan zaman, gaskiya ni ba zan iya ba. Irin wannan haƙuri, ka yi haƙuri har a ƙure ka, haba dan girman manzon Allah.
Dan Allah dan Annabi Habiba, ki ƙara haƙuri mana. Ai haƙuri baya ɓaci. Kin taɓa ganin mutumin da ya haƙuri aka ce bai yi nasara akan abin da yake nema ba ne?
Gaskiya ni wallahi ba zan iya haƙuri ba. Da a ce ba ni kaɗai bace a gidan nan, ina da abokiyar zama, shine abin ba zai dame ni ba. Amma ni kaɗai dan Allah dan Annabi sai ka ce maiya, to ba zan iya ba. Kawai ni kafa ta kafa ka wallahi tallahi.
Kin san al'amarin ne har yanzu abubuwan nan ba su yi kyau ba Habiba. Da abun nan sun yi kyau wallahi mu kanmu haka muke so. Kin gani ne ƙarami a ciki, dole ta ɗaya na zuwa da dawo wannan.
Malam Bashir, Malam Bashir, na yi iya bakin ƙoƙari na. Na zauna, kowace mace za ta so a ce ta ga mijinta a kusa da ita. Dan aiken da yake mun ba zai biya min bukatata ba. In gan shi a kusa da ni ma wani abu ne.
Haba Habiba, maganar ai bata kai haka ba. Ki yi haƙuri mana. Ai zai dawo in Allah ya yarda. Wannan karan idan na je zan yi ƙoƙari in ce mishi ga halin da kike ciki, yayi ƙoƙari mu dawo.
To gaskiya Malam Bashir, in dai ba za ka tafi da ni ba, ni zan tattara kayana wallahi in koma gidan.
Haba Habiba, ki daina faɗan wannan kalmar mana. Me za ki je ki yi a gidanku bayan kina gidan mijinki? Bai kamata ki bar gidanki ba. To tunda abin haka ne, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Tunda Maimuna likita ta zo, yar gidan mai gari, dama ta ce min yaushe zan koma, da ina tunanin sai jibi. To amma tunda haka ne, gobe in za ta tafi zan bi ta mu tafi birni. Kuma in Allah ya yarda ina zuwa, duk yadda ake ciki za mu taho tare da shi.
To shikenan, in dai haka ne, ni gobe da sassafe zan je in tuna mata, in ce mata to ta shirya za ku tafi tare.
To ba damuwa, Allah ya kai mu. Da Allah ki daɗa haƙuri, ni zan koma. Sai da safe.
Na gode.
Sai da safe.
Haba Nas, tun da na dawo daga tafiyan nan sai faman gudu na kake yi, na rasa me na maka.
Maimuna, ai na ga kin dawo daga karatun likitan nan ne. Na ga kaman kin fi ƙarfi na ne.
Wani irin magana kake yi haka Nas? Karatu kawai dan na je na yana dawo sai ka ce na fi ƙarfin ka? Ni wallahi har yanzu ina kan bakana na maganan auren mu.
Dan Allah ba.
Sosai ma.
Kai Maimuna, wallahi har na ji daɗi.
Nas ɗina kenan.
Muna na yadda kina so na yanzu. Ni ai a tunanina ban taɓa tunanin za ki so ba ƙauye kamar ni ba.
Nas kenan, wani irin magana kake yi haka? Ni ai, ni ma 'yar ƙauyen nan ce.
Ko ba haka ba ne? In ka zauna ma ka duba abin ƙarshen ma ni daga ƙauyen nan nake fa, babana shine mai gari. Sai a dinga wani magana kawai dan na je na yi karatu na dawo. Ni dai in dai wannan karatun ne da na je na yi, zan dinga zama muna yi tare, zan dinga koya maka.
Allah da gaske?
Sosai kuwa.
Eh, muna ta kenan. Gaskiya kina ƙauna ta fa sosai fa.
To kun ga amfanin haɗin kai kenan. Yanzu ga arzikin da Allah ya kawo mana. Don haka mun gode Allah da ya ba mu wannan arziki. Kuma nan gaba ma ba mu san abin da Allah zai ba mu ba. Fata na dai mu haɗa kai mu yi shi cikin amana. Abin kawai da nake so kenan.
Gaskiyar ka ne Malam Mansur. Kaga da wallahi ni na zaƙu ni kawai da na cire rai, ni kawai gida zan koma. Dai da kake ce mana mu yi haƙuri mu yi haƙuri, ashe dai alheri ne yake biyuwa. Kai mun gode wa Allah. Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ya ƙara kawo mana wani.
A to ai abin da ya rage kawai shine a sayar da wannan al'amari, a sayar da wannan dutse, a raba kuɗin nan kowa a bashi rabansa. Saboda kun san na fi ku larura.
Ta rashin mata ba?
Aure ne a gabana. Na aika an tambaya babu kuɗin aure.
To Allah ya baka mu kai ma, Allah ya baka kai ma.
Yanzu magana da nake an tura.
Allah ko?
Abin da ya rage kawai shine in ba da kuɗi a bani mata.
To gashi Allah ya kawo.
Ni ne na yi na matsa sai da wannan.
Eh gaskiya ne. Abu ya yi kyau. Mun gode wa Allah.
Ni fa na matsa mun bar dajin nan.
Saurin me kuke yi? Zai zo ai.
Salamu alaikum. Malam Mansur. Salamu alaikum. Na gajiya. Ya gida. Ya aiki. Na ja. To alhamdulillah, yana ina? To. Ah, alhamdulillah. Ah, to alhamdulillah. To yanzu abin da nake so da ku sai ku ɗauko ku zo mu je mu gwada ko? Amma da sharaɗi. Kuna son kuɗin mu na Najeriya ne ko kuma dala kuke so?
Ne wani na waje kuma.
Naira
To bismillah, ku ɗauko, ku ɗauko. Ku ɗauko, ku ɗauko. Bismillah. Allah. Ah.
Uwar gida sarautar mata. Ai fushi ba naki ba ne Habiba. Ni kaina na sani an sha wuya. Mu ma kanmu da muka tafi nema mun sha wuya. Ke kanki da kike zaune a gidan nan kin sha wuya. To amma an ce ni bayan wuya sai daɗi. To wannan tafiyar Allah ya yi mana luɗufi. Mun samu alheri, mun samu arziki. Kuma duk mutum nagari in dai Allah ya bashi arziki to babu wanda zai tuna sai iyalin shi na gida. Na tuna ki kuma Allah ya bamu. Duk wahala ta ƙare daga yanzu.
Haba mai gida, ai ni tun da Allah ya da min da kai lafiya to ya fi mun komai farin ciki a duniya.
Gaskiya zan ce na yi sa'ar mata, ga iya kwalliya, ga iya abinci, ga iya ado. Kai
Mai gida kenan, kad dai ka koɗa ni da yawa ka sa ni in dinga girman kai.
Dole ne in faɗa, dole ne uwar gida sarautar mata, dole ne.
Bismillah mai gida, ka ci abincin mana.
Na daɗe ko ban ci abincin ki ba. Kai, har tunaninsa nake in na ɗau diga na buga a rami sai in tuna abincin ki. ‘Yan mata, sunana Mansur, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Samira.
Wow, gaskiya kina da babban suna. Wato na daɗe a garin nan ina so in tsai da ke mi wannan maganar, Allah bai yadda ba. To amma yanzu tun da na samu wannan damar, Ina so in gaya miki abin da ke zuciyata.
Allah sarki.
Wato Samira, son ki nake yi kuma ina son ki ne da aure. Me kika ce?
A gaskiya ni ba zan iya ce maka komai ba, sai dai idan ka zo gida, saboda an aike ni ne yanzu, kuma ya kamata in je in isar da saƙo gida.
Wannan shi ya fi sauƙi Samira. Ba gidan Malam Musa Tela ba?
Gidan Malam Musa Tela.
Ina gama abin da nake yi zan zo, za ki gani. To amma akwai abu ɗaya. Kin ga in kika kalle ni za ki ga cewa ni ba yaro ba ne. Kuma ba zan zo wajenki yau in zo gobe mai ta hira ba. A'a, magana ne na aure tsakanin ni da ke. In kin amince to yanzu bayan magariban nan sai in zo.
To ni ba zan iya ce maka yanzu komai ba, sai dai idan ka zo gidan dai tukunna ko?
To shi kenan. To fa ina so ki sani in na zo ba wasa zai kawo ni ba, ba dogon hira ba. So nake mi aure tsakanin ni da ke kuma ba na so ya ɗauki wani dogon lokaci.
Babu matsala, Allah ya kawo ka, sai ka zo.
To madalla, to sai na zo, sai na zo Samira. Habiba! Habiba!
Na'am mai gida.
Fito, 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 fito.
Ka dawo?
Allah ya yarda.
Sannu da dawowa.
Wato Habiba, na so in biya mana tafiya aikin hajji ni da ke, amma Allah bai yarda ba.
Ai mai gida tafiya haji kira ne na Ubangiji. In bana baka samu hali ba, baɗi sai ka biya mana.
To, na gode Allah da yake kin san wannan. Komai Allah ne yake tsara shi. Don haka tun da kin san abubuwan da muka yi kwanan nan Allah ya buɗa mana an samu, sai mu zama daga cikin masu godiya. Shi yasa na yi tunanin kawo wani ɓangare na kuɗi in baki ki ajiye a wajen ki duk yadda kika yi da shi. Falillahi alhamdu.
Ai ko baka ban ko sisi ba. Ba wani abu mai gida, na san tun da ka samu za ka mu nan gaba.
To bayan nan Habiba, ina so in ƙara aure.
Aure fa ka ce mai gida?
Ƙwarai kuwa Habiba, aure ibada ne, ina so in ƙara aure. Kuma na san yadda kike min biyayya da yadda na ga tarbiyyarki a gida har Allah ya kawo ki wajena, na san ba zan samu matsala ba. Haka ne?
Shi kenan mai gida, ba komai.
Salamu alaikum. Malam Mansur, gurinka na zo.
Lafiya kuwa?
Babu wani maganar lafiya a nan fa. Wai ka zo mu yi magana kawai.
Bari in gan shi.
Wai mene? To wa sani?
Ina jin ka.
Malam Mansur, ka gane ni, ka ga dai akwai mutunci mai ƙarfi a tsakaninmu da kai. Na biyu kuma na jin nauyinka, akwai mutunci mai ƙarfi a tsakanin kai da mahaifinmu kafin ya wula. Kaga dai kai kana da naka matar. Allah hore maka iyali. Ni kuma nawa iyalin da na je na lallaɓawa, na so mu yi aure, ka kuma lallaɓo ka zo za ka hure mata kunne ta bijire mu. Gaskiya.
Kaga, dakata. Kar ka yadda ka ce za ka mun rashin kunya. Matar da nake nema kowa ya sani da ita a garin nan. Kai yanzu idan ka zo ka auri wannan yarinya, me za ka bata ta ci?
Na rantsi da Allah, banda dai wannan farfarin da yake fuskanka, idan ka gaya mu wannan maganan Allah shi tsina. Amma ni na so ka gane kawai na zo ne fa da lallami fa a yanzu. Ka gane, kawai na karanta ma gaskiya a yanzu da lallami, amma idan muka sake
To tsaya ka je. Ka je ka same ta, amma kar ka ƙara zuwa ina cikin mutane ka ce za ka tayar min da hankali, saboda ni ina ganin wannan kayan Farautar da ka sa na iska ne, farautar da na yi ba za ka taɓa yin ta ba a rayuwa.
Tunda da haka kace ba damuwa, kai fuska.
Wai me ke faruwa ne?
Mahaukacin banza, mahaukacin ne. A kan fa yarinyar nan ne, yar gidan Malam Musa. To, na je mun gama magana da yarinya, tana so na, ina son ta, har mun fara magana aure da ita. Yanzu shine ya kira ni gefe, wai kaga ni ina da mata, shi ba shi da shi, don haka in haƙura in bar mishi ita. Ni da ita yarinyar nan mun yi magana cewa ba ta son shi saboda baya yin komai. Ya za me za ka bata ta ci? Farauta fa yake.
Ni kwa na sani duk wajen da mutumin da ko bera bai taba kamo a daji ba. Ai kauran mata ne ai. Wallahi da a gaba na sai na kwaɗa marmari. Allah
ka ƙyale shi. Habiba, to zan je hira wajen kanwarki, sai ki taya ni da addu'a.
Haba mai gida, yanzu dan Allah ka duba ka ga, yanzu da wannan kayan zaka je taɗi?
Ha, wannan kayan me ya same su?
To ni gaskiya kayan nan bai mun ba. Sai dai ka je ka canza wasu saboda gaskiya ba na son ta raina mun miji.
An gama, uwar gida sarautar mata. Allah ya bar min ke. Bari in canja.
Amin.
Ai a guje.
Samira, ya kuka yi da shi? Kin ba shi dama ne ya turo gidanku ko kuma ya?
Na ba shi dama ya turo mana. Idan ban ba shi dama ya turo ba ai sai in yi sake. Wayansu mata da yawa suna neman irin wannan damar ba su samu ba. Kin ga zan yi sake da ba ruwa kenan.
Gaskiya ƙawata kin yi tunani mai kyau. To yaushe zai zo?
Yanzu yanzun nan ma in kika ci sa'a zai zo, saboda mun yi da shi zai zo iyawar haka.
To me yasa kika zaɓi dattijo bayan ga saurayi nan Duguja?
Ƙawata kenan. To bari in gaya miki. Kin ga Mansur yana da mata. Ya mallaki hankalin kansa. Babu abin da zan nema a gidansa in rasa. Kin ga kuwa Duguja ba abin da yake yi in ba shashanci ba. Saboda haka ba zan tsaya da saurayi kamar Duguja in dinga ɓata lokacina ba.
Lallai ƙawata kin yi sa'a. Allah ya ba mu itaki.
Amin ƙawata.
Ke kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsai da sunna kamar yadda dukkan musulmi suke tsayarwa. Mu haifi 'ya'ya mu musu tarbiyya wacce ta dace da addinin musulunci. Ko ba haka ba? To Duguja, me ya faru muna hira ka zo ka tsaya mana?
Babu wani maganar lafiya, ba lafiya ba, akwanga akwanga ba lafiya ba. Wani maganar lafiya ne kana tare da matata, kana tare da matar da zan aura ka ce wani lafiya, yanzu wannan magana kana wani lafiya. Ka gane ne kumla, ka gane, na rantse da Allah ina jin nauyinka. Ban da darajar wannan furfuran da yake fuskanka, na rantse da Allah tuntuni da na daɗe da muka aiki. Wallahi da na ma aiki.
Kai da Allah dakata mu. Wai wannan yarinyar an rubuta a Lauhul Mahfuz cewa kai kaɗai zaka aure ta? Yarinyar nan ba san ta take ba Duguja, ga ta kuma ga ka. Sannan ka zo kana so ka mun rashin kunya har kana ambatan farin gemu. Baka san ni ubanka ba ne? Ko baka san cewa akwai takara tsakanin uba da ɗa ba ma? Wanda ko ɗan ya ɗauka ko kuma uban ya ɗauka, baka san wannan ba ko?
Oh, to shikenan, shikenan, tunda abin da zaka faɗa kenan shikenan. Naji, amma dai ina so ka gane na rantse da
Haba Duguja, wannan wani irin abu ne da Allah ni fa kana takura ma rayuwata.
Kai, tsaya, ƙyale shi, ƙyale shi, makami ka ɗauko?
Na rantse da Allah komai zan iya yi akan yarinyar nan. Ni wannan shine karo na biyu da nake gaya ma, kada mu yi na uku da kai.
To,
Na rantse da Allah kada mu yi na uku da kai, dan muka yi na uku ko na rantse da Allah sai dai ka ji fus fus. Na rantse da Allah na dai gaya ma.
kai, mana wannan ba matar yara ba ce, duk abin da za ka yi, ita take so na, ni ma nake son ta. Ta faɗa a gabana cewa tana son ka. Ta faɗa.
Ke
Ka zo za ka ba, an gaya maka ni matsoraci ne saboda ka ɗauko wannan makamin? Wallahi sai sa ta zama ruwa yanzu nan.
okay, a shikenan.
Ka ɓace da ganin da Allah.
Dawo ki zauna kin ji.
Ki dalla kuma dalla. Ba ma da bakin da rarraban shi.
Duguja.
Ne na riga na gaya ma wannan shine da ya gargaɗi na maka na ƙarshe. Na rantsi da Allah.
Yarinyar nan ba san ka take ba.
Na rantsi da Allah idan bayi na cire to shikenan ci gaba.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Saboda na san kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ku ko kuna rashin kunya a gari ana ƙyale ku. Zauna kin ji?
Mansur, don Allah in tambaye ka mana.
Tambaye ni mana.
Don Allah matarka ta san kana nema na?
A, ta sani mana. Matar da kullum ni da ita muke zancen ki. Na gaya mata ma wajen ki zan zo, ta ce in na zo in gaishe ki. Ai ni Allah ya rufa min asiri, irin matar da nake da shi irin ki ce. Don haka in kin shiga za ku yi zaman lafiya da ita.
To me zai hana ka fito ka zo gun iyayena saboda ku yi maganan aure, ko don mu kashe wannan bakin wannan mahaukacin?
Tammat bihamdillahi, abinda nake nema kenan, kuma in Allah da haka ne zai faru. Yawwa.
Abin da ke tafa da ni na ka sadakin Mansur ne na wajen yarka Samira.
To alhamdulillah, ka zo da sadakin ne?
Eh, gashi na nuna.
To a ba zan karɓa ba yanzu dai. Na farko dama amincewa ma'aurata, tunda Allah sa yaran nan suna son junansu, kaga abu na farko kenan. Na biyu, tun daga sadaki an kawo, na uku sai kuma shaidu. To yanzu abin da za a yi, ba zan karɓi kuɗin nan ba, a wajen gaban mai gari za a yi komai.
To wannan shawara ta yi, wallahi ta yi.
To mu je wajen mai
To.
To Samira.
Na'am.
Allah ya yi aure tsakanin ni da ke. To akwai nasiha ta musamman da ya kamata in miki. Saboda na yaba da hankalinki, kuma na san duk nasihar da na yi miki za ki ɗauke ta da gaske ba da wasa ba. To na farkon fari, yin haƙuri a gidan miji yana da amfani. Duk haƙƙinki da aka taka, ko ni ne ko abokiyar zamanki ne, kada ki ɗauke shi da faɗa ko wani abu. A'a, kira ni mu zauna mu daidaita al'amura. Idan ita ce, ki kira ta ki ce yaya ga abin da kika mun, ga abin da kika mun, ku daidaita al'amura. Ita uwar gidan tana son ki sosai fiye da yadda kike tsammani. Tana bani ƙarfin gwiwa sosai kafin mu aure dangane da ke. Kin fahimta ko? Don haka duk abin da zai faru, haƙuri, haƙuri shine magani. In Allah ya sa kika ci wannan jarrabawa, kika yi wannan zaman aure, kika yi ibada, to sakamakon ki rahamar Ubangiji.
Allah Ubangiji ya sa in ci wannan jarrabawa. Kuma insha Allahu zan yi biyayya, iyakacin biyayya zan yi a cikin gidan nan. Kuma na san cewa yayata tana ƙaunata. Kuma in Allah ya yarda ba zan taɓa saɓa muku ba a cikin gidan nan. Insha Allahu. Fata na Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya kaɗa fitina tsakanina da 'yar uwata.
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ji daɗi.
Duguja, lafiya?
Kuma ina shi tsohon yarinyar nan, Samira.
Lafiya?
Na fa lafiya, babu maganar lafiya fa, babu maganar lafiya. Na rantsi da Allah ido na idan sa idan ba sai dai ko ni ko shi ba Allah shi tsina. Na rantsi da Allah ko ni ko shi wallahi. Wannan irin cin amana har ina, wannan irin cin amana har ina. Wai ni ne za mu irin wannan abin a garin nan, a garin nan din a nan.
Duguja, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ko ma me ba zai gagara ba. Ai ni ina bayan ka ko? Laifin mahaifinta ne.
Wanda na rantsi da Allah a ini guda zan iya haɗa albashin shi, ina fita shi kenan. Amma wai dan saboda cin amana, to na rantsi da Allah idan ya zo ki gaya mishi, ko a koma a je a kashe auren ta dawo a yi auren nan da ni, ko kuma na rantsi da Allah ido na idan shi idan ba na faffasa masa ciki ba, idan ba na faffarɗe shi ba, Allah shi tsina.
Na rantse da Allah.
Duguja, ka yi haƙuri, ka ji?
Wallahi na rantse da Allah dan ba yana bubburma mara ƙarfe ba, Allah ya tsine, yana sassoke shi.
Duguja, ya haƙuri. Ka san aini ina bayan ka.
Na sani, na sani.
Kuma zan musu magana, ka yi haƙuri.
Wato Mansur, abin da ya sa na aika ka zo. An yi biki an gama lafiya. To Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Sai dai wani abu ne nake so in ƙara sanar maka abin da ka sani ne. Sai fa kai haƙuri da Samira. Kai ba sabon abu ba ne a wannan sabga na aure. Kaga yarinya ce ƙarama, dole kaka ganta haka, girman jiki ne kawai. Ka sa ta akan hanya, kai haƙuri kuma da abin da zaka gani. Ubangiji Allah ya daɗa baku lafiya. Allah ya sa ku zauna lafiya.
Amin, na gode.
Yawa.
Insha Allah na yi alkawari zan kare mata haƙƙi kuma zan kula da ita kamar yadda nake kula da uwar gidan in Allah yadda.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na gode fa. Na gode. Sai ka ji ni.
A gaishe su, a gaishe su.
Madalla.
Madalla. Yawa.
Amma duk wacce take da wani matsala ta faɗa mu.
Haka ne mai gida.
To amma mai gida, ni a ganina hakan bai dace ba. In ni na saba da tafiye-tafiyen da kake yi, kaga ƙanwata ba ta saba ba.
Allahu akbar. Wato Habiba, duk gidan da yake da mata irinki, mijin ba zai samu matsala ba. Abubuwan da ya dace ki nuna wa yarinyar nan za ki nuna mata. Kuma in ta ɗauki halinki, ai ni daɗi ne a wajena, ko ba na nan na tuna ku sai in dinga begen ku ai. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki kula da gida, ki kula da ita, ke ce yanzu da ragamar. Sannan kuma ki riƙe amana.
Insha Allahu mai gida, yadda muka zauna muka yi magana da kai a tun farko na maka alƙawari. In Allah yadda ba zan saba ba.
To.
Kuma zan kula da gida kuma in kula da ƙanwata.
Yawwa Habiba.
Haka ne yaya, na gode. Kai kuma sai ka dawo. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya.
Amin, amin, amin
Tsare.
Addu'an da za mu maka kenan kawai.
madalla. To babu damuwa.
Allah ya tsare.
Amin, amin. Yanzu bari in je leƙa bakin titi ko?
Yaya kenan.
Na'am.
Kun ka mana abinci ne.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya lau.
Wannan daidai ne.
Ga ta nan dai na cika maka alƙawari na ka maka ita. Sai mun haɗu ƙawata.
To na dawo.
Har ka dawo? Sannu da dawowa.
Daman idan ma ba mu haɗu ba ni zan je neman ki. Saboda ni soyayya irin wannan ta munafunci ba a yi da ni, don babu yadda za a yi a munafunce ni. A nan saboda munafunci, saboda mu mafarauta ne ba mu da wani abu sai namomin jeji. Aka sami mai haƙan dutse aka kada abokina. Saboda haka ni ba za a munafunce ni ba. Don haka kin ga tafiyata.
Kar ka tafi, don Allah ka yi haƙuri. Ina son ka, kakka min haka.
So kike ni ma in faɗa a sanki, a zo a hana ni ki? Saboda haka ni kin ga tafiyata. Amma idan kika ƙi ji kika zo sai zan sassare ki kawai. Gaya miki gaskiya.
Don Allah kar ka tafi.
Yaya aiki kike yi ne haka? Ko zuwan taya ki ne?
Ki huta ƙanwata. Ai bai dace ki fara aiki yanzu ba. Tukunna.
Allah sarki yaya, gaskiya kina sakalta ni da yawa.
Yawwa to. Habiba, sannu da aiki. To harka fa ta buɗe yanzu. Don haka tafiya ya kama ni. Gobe in Allah ya kai mu. Ina da 'yan kuɗaɗen da zan je in karɓo yanzu in zo in sallame ku. To amma ke ce babba da ke za a fara. Me kike buƙata uwar gida?
Mai gida kenan. Ai ni na riga na gama cin yayina. Ba na buƙatar komai. Sai dai amarya ita ya kamata a kawo mata wani abu.
Kai, kuna burge ni. Anya baki da halin matan aljanna kuwa?
To shikenan. Amarya, to ke kuma me kike so?
To shikenan. Akwai abin da nake so a kamun lemu da ayaba.
Lemo da ayaba? Kawai amarya? Kai. To shikenan. To zan kawo. Insha Allah. Yawwa. To. To madalla. Yawwa mata na.
Kai. Yayata na gode, Allah isaka da alkhairi.
Haba ƙanwata, kar ki
Amarya, to ni zan tafi don ana jira na a waje. Ga saƙonki nan zan ajiye a ƙofar ɗaki ko? Sai na dawo. Sai na dawo. Oh, to ba magana. Habiba. Habiba.
Na'am mai gida.
Na'am, to ni zan tafi.
Za ka tafi?
Eh, ga saƙon Samira nan in ta fito tana wanka.
Haba mai gida. Yarinyar nan kwata-kwata fa auren ku kwana 6 fa kenan. Amma a ce wai za ka yi tafiya ba za ka jira ta ku yi sallama ba, bayan gida fa ta shiga yanzu za ta fito.
Habiba ba za ki gane ba ne, a tafi nema, nema za a jefa, kar ku damu. Kar ku damu.
To ba damuwa mai gida, Allah ya bada sa'a.
Damu. Bye bye, yawa. Yawa.
Ha. Mai gida ne ya kawo cefanen ai kayan? Allah sarki mai gida na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na shi. Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Yaya. Saki. Wayo Allah. Yaya dan Allah dan Annabi ki fito yaya. Wayo Allah na shiga uku yaya. Yaya, yaya saki na yayi. Wallahi ya sake ni yaya.
Takaddan saki? Wannan wani irin aure ne kwana 6 ya sake ki, me kika mishi haka?
Yaya dan Allah ina mai wani abu ne ki gaya min, wallahi ban san me na masa ba.
Ki kwantar da hankalinki. Mai gida ba zai ba mu kunya a garin nan ya bata min suna ba daga aure kwana 6. Ki ya haƙuri, Allah ya da mana da shi lafiya dan Allah.
Allah.
Har saki nawa ya miki tafi da Allah da Annabi?
Wallahi saki uku ya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku. Saki uku. Me kika mishi lokaci guda dan Allah?
Ina gwanin wani ganawa idan na ce. Ha! Me haka ne? Duguja, ba za ka fita hanya ta ba ko? Saboda mace ko?
Na rantse da Allah kana yawan haye mun, ka gane kana yawan haye mun, amma ka kiyaye wallahi.
Me na ce? Na kiyaye.
Allah ya da ba zai yi ba, Allah ya da mana da shi lafiya.
Wayo Allah na shiga uku na.
Ki haƙuri don Allah, ki kwantar da hankali. Ki haƙuri ki don Allah. Ki haƙuri ki don Allah.
Wayo Allah.